Bayanin yadda suka kashe kuɗaɗen su.
Da yadda aka kashe kuɗaɗen. Yaya ma za a yi a ce tiriliyon 210 sun ɓace ko an rasa su, ba ba mu ƙididdiga da ta gamsar da mu ba? Idan mutum na wannan mamaki, mu ma ce budget ɗin Najeriya na shekara 10, kowane shekara tiriliyon 10 ake budgeting. In ka haɗa ba tiriliyon 100 ba kenan? To NNPC kaɗai ta katta yadda ta faɗi mana, ta faɗi wa duniya a wannan audited financial statement ɗinta cewa ta yi ta kashe tiriliyon 103. To mu ma zaci cewa eh, da gaske an kashe wannan kuɗin. A ina kuka kashe su? A me kuka kashe? A yanda yake wannan littafin cewa sun kashe ne biyan retention da biyan harkan lauyoyi da kuma biyan harkan masu bincike, wato auditors. Amma duka abubuwa uku nan da suka ce sun kashe a kai, babu naira ɗaya ko biyu ko uku aka alakanta ta da wayannan abubuwa guda uku.
To ya aka to kuka gano kuɗin maimakon 110 har ya kai triliyan da kusan 100?
Eh, tafiya ai muna kan tafiya kenan. Abinda suka ce sun kashe kenan. Abinda kuma ya kamata shekarun shine tiriliyon 107. Tiriliyon 107 ɗin nan, cewa aka yi kuɗin gaba ɗaya wa'yansu bankuna matattu su suka tafi da kuɗin. Yawwa, bankunan ba suna, babu kuɗi. Don inda za ka bi aƙida na ƙididdigan kuɗi, da ba tiriliyon 210 za mu yi magana ba. Za a ce ne ƙaddara a cire liabilities.
Wato nauye-nauye.
Nauye-nauye daga ƙaddara. Kaga da za a cire tiriliyon 103 daga tiriliyon 107, kaga ana maganar tiriliyon 4 kenan kawai. To amma mu gare mu nan bai yiwuwa mu yi ta a haka, don wannan tiriliyon 3 da aka ce an kashe ba a gamsar da mu ba. Wannan da aka ce babu ba a gamsar da mu ba. To idan ka kalli 103 a wancan hannun, ka kalli 107 a nan, kuma dole su yi accounting for, in ka haɗa nawa kenan ake magana? Abu ne da sai dole an samu cikakken fahimta.
To ku me kuka gano da har kuka ga cewa eh, akwai alamar aya tambaya?
Mun yi tambayoyi guda 19 muka yi masu. Wannan duka muna magana kan abu biyu ne kawai tukuna ko uku: canza suna, logo, da maganar rebranding da billboards. Wai sun an yi ta yin billboards a Najeriya, su kawo mana billboards ɗin da aka yi a Najeriya. Kuma in an yi billboards da canza logo da rebranding, kowanne wani kuɗi ya ɗauka? Don a dunkule kawai aka ba da. Idan akwai Ibrahim da Garba da Esther da John da aka raba musu kuɗi 200,000, dole a ce John ya karɓi, an bashi kaza, Yahaya ya karɓi kaza, Esther ta karɓi kaza, ko ba haka ba? To muna tambaya a takardansu, wannan biliyan 5 da miliyan 800, babu inda aka ce rebranding ya ɗauki kaza, logo ya ɗauka, an kashe kaza a kan shi, billboards da aka yi a Najeriya. Duk wanda zai yi magana Najeriya yau dole zai yi magana Abuja, kuma baka isa ban za ka yi magana Abuja, za ka yi magana Keffi.
Cikin tambayoyin da kuka yi akwai na yadda aka yi cinikin ɗanyen mai da sauran dangoginsu.
Eh, akwai wannan ma, ai shi yasa muke magana. Daga cikin abin da aka samu na ɗanyen mai shine ake na cajen subsidy akan gurɓataccen mai, kuɗin da ya shigo daga gurɓataccen mai. NNPC tana cajin ita kuma subsidy on kuɗin da aka samu daga other petroleum products.
Wato ana ta ba da tallafi kenan.
Ana NAPIMS na yi, NNPC na yi. Duka wannan ita kuma tiriliyan 3 ne da wani abu.
Aka kashe a wannan al'amari. Yanzu dai mun ba su gayyata su zo 15 ga watan 4, su zo su yi bayanin wayannan abubuwa.
Amma wani zai ce ya aka yi aka kwashe tsawon waɗannan shekaru ba tare da an gudanar da bincike kan ita hukumar ba, dai da duk kusan shekara suna zuwa gaban ku majalisa suna gabatar muku da abubuwan da suka yi da kuma wanda suke so su yi a kan ka kasafin kuɗin su.
A komai dai da ka sani na rayuwa yana da lokacinsa. Kila an yi masu wayannan tambayoyi kafin yau, amma ba ta hanyar da mu muke bi ba yanzu. Committees na National Assembly ko na Senate daban-daban suke. Wannan public accounts ne. Komai namu ya kamata ne a bayyane. So shi yasa muke bayyanarwa.
Amma wasu na ganin kamar ko wannan binciken tunda an kai shi daga 17 zuwa yanzu, kamar wadda ana ganin kamar makarrabai ko makusanta tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari, shi sa kuke ake ba faɗaɗa wannan bincike. Me za ku ce game da wannan da ake ganin kamar jam'iyyar ku ta nemi su bita da kulli?
Abin da ya kamata a rinka lura da Allah, bai yiwuwa mu kawo koma me ake son a faɗi a faɗi. An yi laifin, a zo a yi bayani cewa ku 'yan majalisa da yake ku siyasa kuka fi sani, kuka fi iyawa, abun nan ba ku gane ba ne, ga yanda take, ga yanda take, a zo a ilmantar da mu. Amma a shiga wani maganan Buhari wane ne Buhari, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Magana ce wanda duk wanda ake maganan yau a kansu duka uku nan 'yan arewa ne, kuma dukansu musulmai ne. Ni dan arewa ne, ni musulmi ne. Ba magana ce ta gaskiya kawai. Kudin nan ai ba cewa muka yan sace su ba. To a zo a mana bayani. Ai batan dabo akwai, in aka hau girka akan fitar, akan buɗe batan dabo aiko. A zo a hau girka shikenan. A zo a faɗi mana ba ku gane ba ne, ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza. In muka fahimta za mu gaya wa 'yan ƙasa cewa dama can ba mu fahimta ba ne, sun zo sun fahimtar da mu, ko ba haka ba ne? Wancan na 3 trillion, a zo a faɗi mana ga dalili, ga abin da ya sa NAPIMS ke cajen subsidy, a tallafi daga kuɗin shigowa na gurɓataccen mai, kuma NNPC ga dalilai da ya sa take ta caji tallafi daga kuɗin shigowa na sauran products ɗin mai kamar su kananzir, su gas da sauransu. A zo a fahimtar da mu.
To amma wasu na ganin cewa wannan karaji da kwamitin ku yake yi ko ita kanta majalisar ba lalle ya tasiri ba. An sha samun irin wannan bincike ya zo sai a ji shi kun taso da ƙarfin ku, amma daga bisani sai a ji ya kwanta kamar gishirin Andres.
To ba sai a tsaya a gani bayan da wannan za ta kare ba. Wani abun majalisa da take karewa kamar gishirin Andrew. Tish. Ita majalisa mu nan ba mu da, ba shari'a muke ba, ba mu da dama mu ɗaura kowa. In mun gama aikin mu za mu tura wa hukumomin da hakkinsu ne su ɗauki matakai na ko a gurbatar da mutum gaban kotu, ko kotu ta mishi shari'a, ko waye ne. To idan aka yi wannan aka yi shiru ba a ji komai ba, wannan kuma kotun ma ba za mu ce sun compromising ba, don ba mu san menene shirin, don kila wannan takardar ya tafi musu, akwai abubuwa da yawa a gabansu kafin wannan. Ba ka da abin da za ka
Amma ana ganin da kuna matsawa ci gaba da karaji a kansa har ya zama na cewa ko da ya je can ɓangaren zartarwar, ko za ku tabbatar da cewa tunda kuna bibiya na aiki kanku na sa ido na oversight, za ku iya matsawa da ganin cewa lalle a ɗauki mataki dan
Ana matsawa ai akan oversight din ba kaɗan ba. Ka tuna lokacin Bukola Saraki da aka yi maganan lokacin President Jonathan ke mulki, Sanusi na gwamnan Central Bank. An yi magana na Faruk Lawan, har aka yi masa cinne, abin ya zo ya kasance da yadda aka kasance. Ya kamata a yaba wa majalisa a Najeriya. Kuma maganar da ake magana yanzu, 'yan ƙasa ya kamata su yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Don me? Shi ne shugaban ƙasa, shi ne ministan mai, kuma jam'iyyar sannan ta APC ita ce take da majority a Senate, amma kuma gashi nan ga abin da muke yi.
Amma suna cewa ko dan zo zaɓe ya karato shi yasa kuke matsawa dan 'yan Najeriya su ce lalle akwai aiki da kuka taso kuka zaburo kuke dan ci gaban ƙasa.
Ai ba yanzu muka fara wannan magana ba, tun wancan shekarar ne.
Kuma da zaɓe da ba zaɓe, maganan gaskiya ɗaya take.
Wannan bincike da kuka ɗauko irinsa a baya, kamar yadda ka ɗauko, an gani yadda aka yi akan batun janye tallafin man fetur. Wani tabbaci wannan kwamiti naka yake cewa ba za a samu irin wannan ba, kuma za ku ci gaba da bibiyan wannan lamari har ku gano gaskiya?
Tabbacin shine wannan Public Accounts Committee ne. Kwamiti ne wanda ake yin ta a bayyane. Shi yasa ni yanzu ma nake magana da kai. Kuma kiransu da muka yi a bayyane za su zo su yi bayani. So tabbacin zai kasance ne game muka samu daga wurinsu. Mu dai 'yan ƙasa yanzu sun san koke-kokenmu ko? Sun san me muka faɗi daga abin da mu muka samu.
Kenan akwai tabbaci ko ba za ku bari a siya ko wani abu makamancin wannan ba da za a ce an samu matsala?
Akwai wanda ake sayan sa ne? Akwai abubuwan gwamnati da sukan kasance ba a magana a kansu a wani lokaci haka, sai lokaci ya yi. Magana a sai wani ɗan majalisa ban santa ba. Babu menene, duk wani ɗan adam tara yake, ba wanda ya cika 10. Amma kullum zato kawai ake wa 'yan majalisa, wanda a ta ko mu san da muke wannan binciken, kafin mu fito da report ɗin mu, ai an ta faɗi a social media cewa an ba mu kuɗi ne shi yasa ba a ji mu ba, an yi wane ne, ba yi wane ne ba, menene. Kuma Bola Ahmed Tinubu wallahi ya ci a yaba masa a ƙasan nan yau saboda irin yanayin da aka fito da.
Duk da ana ganin cewa ko da akwai wasu hayan da suna da zarge-zarge na cin hanci da rashawa saboda suna jam'iyyun adawa, an ga sun da jam'iyyar ku, amma an ji zancen nasu yayi shiru, ba a jin aman gabanin a ce sun da cikin jam'iyyar taku.
Eh to, ai ba riga an tabbatar da su masu laifi ba, don an kai ka EFCC ba wai ya ka tabbata mai laifi ba ne. Sai an kai hukuma, amin, hukumar shari'a sun yi shari'a a kanka, sun tabbatar cewa ka yi laifi, nan ne za a same ka cewa mai laifi. Amma yanzu kawai don an kai ka EFCC shikenan gwamnati sai ta ƙi harka da kai don an kai ka EFCC, ba haka ake yi ba.
Kamar akwai ƙarin wasu mutane bayan wannan mutum ukun da kuka ambata a kwamitin cewa kuna zargin su da hannu a ciki, za ku nan gaba kuke sa ku rai ku faɗaɗa ku gayyato su?
Su ɗin ma ai ba zargi ba ne, mun yi kiransu ne su zo su yi bayani saboda a gane, don a lokacin su aka yi. So idan su sun zo daga bayanin su kuma aka samu dalilin waɗansu daban, sai mu yi kiransu.
To yanzu menene mataki na gaba da za ku ɗauka kan wannan lamarin?
Matakin kenan, mun rubuta musu gayyata, dama mun faɗi ai gayyatan su za mu gayyace su ne ta hannun shi shugaban gidan mai na yanzu. Jiya na sa hannu a gayyatan su, an tura mashi, shi zai zo da su da external auditors 15 ga watan 4 in Allah ya yarda. Shikenan sai mu yi magana. Idan sun zo daga bayanin su, idan muka ga dalilin wani kuma a kirawo, za a kirawo su. Yanzu dan an yi kiran su ne don su ne suka shugabanci hukuma a wannan lokacin.
Shugaban kwamitin kula da yadda hukumomin gwamnati ke kashe kuɗaɗen gwamnati na Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Aliyu Wadada. Masu sauraro, a madadin kowa da kowa, Ahmad Awal Ahmad Janyau shine ya haɗa shirin. Ahmad Wakili haɗa mana sauti, ni Muhammad Annur Muhammad nake fatan mu sake haɗuwa da ku a shirin hantsi nan da minti 30. Mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.